أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu sauraron wannan tasha ta Markazin Tarbawi Al-Islami, fatan alkhairan Allah masu yawa a gare mu, amin. Tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, amin. Sannan ina yi mana sallama da sallamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya gatanta mu da ita a cikin shari'ar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, insha Allah shirin aiki da hankali yana zuwar muku daga cikin shirye-shiryen wannan tasha. To a yau ma insha Allah shirin da za ku shirya ku saurare shi kenan. Sati biyu da suka wuce, mabuta sauraron wannan shiri sun je tambayar da aka amsa game da abin da ya shafi menene alaƙa tsakanin ayyukan da mutum ya gabatar a duniya da kuma zamansa na kabari. Mun ji amsa, ma'ana mun ji kyakkyawar alaƙa ta kusa, wato ta ayyukan da mutum ya aikata da kuma abin da zai riska a kabarin shi. To wannan hadisi da na kawo na Annabi alaihi salatu wassalam, dogon hadisi ingantacce daga bakin Annabi alaihi salatu wassalam, wanda yake magana akan tagomashi da alkhairi da karamci da girmamawa da Allah subhanahu wa ta'ala zai wa mai imani a lokacin da ya zo mutuwa. Wannan alkhairi da karramawa za su fara ne tun daga lokacin da mala'iku suka zo kafin mala'ikan mutuwa ya zo. Sannan girmamawar da karramawar da ni'imtawar za su ci gaba da faruwa abadan tun daga wannan lokaci ya shiga cikin sahun manya, dama a duniya babba ne tunda yana da imani. To tun daga wannan lokacin zai fara mi riska abin da ya shuka, girba abin da ya shuka tun daga wannan lokaci har a tashi kiyama, a shiga aljanna, a fara rayuwa ta gaske. Don haka insha Allahu wannan hadisi zai ba mu dukkaninmu da waɗanda suka tambaya da waɗanda ba su tambaya ba zai ba su amsa. Meye alaƙar ayyukan mutum a rayuwarsa ta duniya da kuma abin da zai je ya riska ko da abin da zai fuskanta tun lokacin da mutuwarsa ta gabato har zuwa lokacin da zai mutu da lokacin da za a binne shi da kuma rayuwarsa ta barzahu da gaba ɗayan rayuwar shi da kuma tashin shi daga kiyama, ma'ana tashin kiyama zuwa har lokacin da Allah subhanahu ta'ala zai yanke masa hukunci. Sannan kuma a hadisin mun ji yanda Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙasƙantar da wanda bai da imani ko wanda ya zauna ya tafka abin da ya ga dama, wanda yake da shakku a cikin zuciyarsa. Abin da ya kamata mu fahimta ‘yan uwa, duk mutumin da ya kasance yana cewa kansa shi musulmi ne, to lallai lallai wa kansa faɗa ya je ya nemi meye musulunci, ya bi musulunci. Saboda musulmi na gaske ba zai ji wannan abun ba kuma ya ɗore, ya zarce, ya kafe akan laifukan da yake yi, ba zai yi ba. Abin da yake janyo fushin Allah da azabarsa shine saɓansa. Domin duk mutumin da yake da imani Ba a ce mutum ba zai sabo ba. Ɗan adam ba ma'asumi ba ne, ɗan adam ba mala'ika ba ne, ba kuma annabi ba ne. Ba a ce mutum ba zai sabo ba, amma mutum ya zauna ya miƙe ƙafarsa, ya miƙe ƙafarsa, ba shi da aiki sai yin abin da Allah subhanahu wata'ala baya so, ba shi da aiki sai toshe abin da Allah subhanahu wata'ala yake so a yi, ba shi da aiki sai zagon ƙasa akan abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. Me amfanin wannan ko yana kiran kansa musulmi? To irin wannan idan bai tuba ba ya dawo hanya, zai riski musiba a lokacin da ransa zai fita. Wannan hadisi ya isa ya zama wa'azi ga dukkanin wani mai ilimi da mara ilimi. Duk wani mutum mai rai idan ya ji shi ya ishe shi wa'azi. Saboda mun ga tsananin ƙasƙantarwa da wulaƙantarwa da azabtarwa da za ta tabbata ga mutumin da yake kafiri ko fajiri. Mun riga mun sani kuma cewa kamar yadda Allah subhanahu wataala yadda ya faɗa cikin suratul Jasiya, na fara da ayar kafin na fara faɗa hadisin, cewar Allah subhanahu wataala ba zai zama ya daidaita rayuwar wanda ya imani da shi ya bi shi da taƙawa da kuma rayuwar wanda yake shakku da shi ya ƙi biyayya a gare shi wa addininsa zagon ƙasa. Ba zai yiwu ba, ba zai haɗa su ba. Sawa'an mahayahum wa mamatuhum, ba zai yiwu ba. Allah ba zai yi haka ba. Adalci Allah subhanahu wata'ala shine da shi, ma'ana adalci na Allah ne. Allah subhanahu wata'ala baya zaluntar bayi. Ba zai yiwu mutum ya zauna yi abin da ya ga dama ba, wancan kuma ya zauna yi taka tsantsan ya nemi taimakon Allah akan ya ba Allah, sannan Allah ya daidaita rayuwarsu a duniya, wato ta yadda za su rayu a nutsuwa su sami peace of mind saboda imani, ba zai yiwu ba. Sannan mutuwarsu ma ba za ta zama ɗaya ba, dole akwai bambanci. Don haka abin da ya rage mana kawai mu ji tsoro, abin da ya rage mana mu gyara, abin da ya rage mana mu yi wa kanmu gata, abin da ya rage mana mu ji tausayin kanmu. Kada mu bari sai lokaci ya ƙure sannan idan dunan mu su raina fata. Mutum ya tuna wane irin farin ciki zai samu idan ya zamana cewar ya buɗe idonsa, ma'ana a halin rashin lafiya ne ko kuma a halin ba rashin lafiya ba ne, ma'ana idan mutuwa ta zo masa. Idan mutuwa ta zo masa, ya zo dab da mutuwa, wane irin farin ciki zai samu idan ya buɗe idonsa ya ga mala'iku farare barjak barjak gaba ɗaya iya ganin idonsa. Ko dai bai san wannan hadisin ba, ya san dai alama ce ta alkhairi. Haka kuma wane farin ciki mutum zai ji ya ga mala'ikun mutuwa sun zo, mala'ikan mutuwa afwan kai ya zo shi kaɗai ne, waɗannan wanda za su zo kafin shi waɗannan mala'iku ne daban. Wane farin ciki zai tsinci kansa a ciki idan ya ga mala'ikan mutuwa ya zo, mala'ika fa ‘yan uwa, ya zo ya zauna dab da kan mutum ya ce ayyatuhan nafsu tayyiba. Me zai ji a ransa? Wane irin ɗimuwa zai ji ta farin ciki da gigicewa? Mala'ika ya zo ya ce maka ya ke wannan tsarkakakkiyar rai, ukhriji ila maghfiratin min rabbiki wa ridwan. Bishara take me mutum zai ji? Ya san dai abu yayi kyau, al'amari yayi kyau, an dace, an samu nasara. To duk kuwa wanda ya ci nasara aka nuna masa cewar ya samu nasara a lahira, fa subhanallahi alkarim, ai farin ciki ya ƙare. An manta da rayuwar duniya, an manta da wahala, an manta da baƙin ciki, an manta da takaici, an manta da tunane-tunane, an manta da abin da ma ba ma zan iya ma faɗin shi ba. Subhanallah, rayuwar duniya banda fitina ne a cikinta. Kuma duk abin da mutum ya kasance, walau ya fi kowa kuɗi, walau ya fi kowa ƙuruciya, walau ya fi kowa ilimi, ko me ya kasance, rayuwar duniya ba a iya mata, haka take. To lokacin da mutum ya ji wannan, ‘yan uwa, me yake tunanin zai iya, wani irin farin ciki yake tunani zai kasance a cikinsa? Mu duba mu ga abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa, mataki mataki mataki.
Kuma lokacin da aka hau da ransa sama, aka yi masa rijista a cikin manya-manyan iliyi, me zai ji? Dubi karamcin da Allah subhanahu wa ta'ala zai masa. Kun ga mutum ya riga ya zama ɗan gata. Banda ma Allah subhanahu wa ta'ala mai fadala ce, abin da yake so da bawa kullum so yake ya ƙara masa fadala, ya ƙara masa daraja, ya ƙara masa sarauta, ya ƙara masa kowane irin alkhairi na lahira. Da mutum ma me zai yi ma da addu'ar 'yan ƙasa? 'Yan sama sun riga sun masa addu'a. Mu duba mu ga abin da Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa, ana cire ransa, salla alaihi kulla malak, dukkanin wani mala'ika baina sama'i wal ard sai yayi masa addu'a. To ba dan Allah yana son bawa da fadala ba, so yake ya kai shi, ya kai shi, ya kai shi matsayin da Allah ne kaɗai ya san iyakar wannan matsayi. Allah ka sa mu a ciki ka nuna mana. Allah ya rufe wannan abin na lahira. Gaibu kenan. To in ba haka ba, me mutum zai yi da addu'ar 'yan ƙasa? Me zai yi da ita? Ga mala'ikun da ba sa sako. Amma duk da haka fa, so ake ai maka addu'a, so ake wance saboda ƙarin daraja da ƙarin fadala. To mu duba mu ga karamci. Mu duba mu ga lokacin da za a ce a maido da ran mutum ya haɗe da gangar jikinsa a cikin kabarinsa. Mu duba mu ga karamci. Taimakon da Allah zai wa bawa ya iya amsa tambayar kabari. Jarrabawa ce babba wannan tambayar kabarin, wallahi babba. Ana kiranta fitnatul qabr. Ana kiranta fitnatul qabr. Babbar jarraba ce wannan. Wallahi idan mutum kullum darasi yake yi akan musulunci, kullum faɗan la ilaha illallah yake da bakinsa, amma aikinsa bai dace da wannan darasin da yake ba, aikinsa bai dace da la ilaha illallah ba, wallahi ba zai iya amsa ta ba. Wannan shine magana ingantacciya. Duk wani wanda zai faɗa maka gaskiya haka zai faɗa maka, ba zai iya ba. Shine abin da Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa, aka ce man rabbuk, ha ha la adri. Aka ce wane ne annabinka? Ha ha la adri. Ma amaluk? Ha ha la adri. Saboda yawan wasting time din shi a duniya. Yana shakku da abin da yake wurin Allah, yana shakku da shari'ar Allah, don haka yake wasa da ita. Wanda ya gaskata Allah ba zai wasa da shari'arsa ba, ƴan uwa. To da haka me mutum zai ji lokacin da Allah ya bashi iko ya amsa addu'ar tambayar kabari, da kuma me mutum zai ji at last lokacin da za a buɗe masa gidan wuta a ce wannan ne gidanka da ka saba Allah, abdalaka Allahu bihi hada, Allah ya canja maka da wannan, sai a buɗe masa kuma a aljanna, a buɗe masa aljanna, ƙofa aljanna permanently har a tashi kiyama. Yana jiyo ƙamshin aljanna, ƙamshin aljanna yana zuwa masa, hutun aljanna yana zuwa masa, a nuna masa gidansa na aljanna. ‘Yan uwa, a duniya ko mutum ne yake cikin gidan haya, sai ai masa surprise da gida ƙasaitaccen gida. Subhanallah, duniyar da za a bar fa, ya mutum zai ji? Surprise ɗin ma kawai da za a yi masa shine kawai irin gidan ake so a bashi, sai a zo a ɗauke shi a je a nuna, a ce masa kawai wannan gidan da kake gani idan da za a baka kana so, ba ma ba a ce ma an bashi ba, ya zai ji? Maybe lokacin sai ya kusa faɗuwa. To wannan gida ne na gaskiya, gida ne na dawwama, jannatu adn, gidan dawwama, gidan zama, ba irin gidan duniya ba wanda ba a miƙe ƙafa. Mutum yana miƙe ƙafa, ƙafa za ta kareraye, wallahi dole ma ya lankwashe ta. Gidan gaske, gidan da ba a baƙin ciki, haihata haihata haba. Wani irin kwa gida ne wannan? Ya laha min karmin rabbi. Haka don haka subhanallah, me mutum zai ji? To wannan fa so mun taɓa ne, yanzu aka fara, ma'ana yanzu aka fara. Yana kabari ya kwanta ya bacci ya huta, nan da nan sai ya tashi kiyama, sai a ci gaba kuma da alkhairi. To yanzu dan Allah ƴan uwa, wannan bai isa duk yanda mutum zai yi ba ya nemi taimakon Allah akan ya samu wannan daraja. Wanda ya yi imani da wannan zai tsaya ya shiriri ta ya ɓata lokacin kanshi. Shi da lamarin imani shi a bayyane yake.
Ba a ƙarye shi. In ma mutum yana claiming cewa shi mumini ne, aikinsa yana faɗa, aikinsa yana nunawa. Sannan kuma ba mu ga inda yanda hadisin ya bayani ba. Allah ya tsare mu, ya kare mu yan uwa. Yanzu wanda ya tsinci kansa kawai yana cikin cuta ko bagatatan kawai, subhanallah, sai ya buɗe ido sai ya ga tarin mala'iku iya ganin idansa masu baƙaƙen fuska, sudul wujuh, haka Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa, masu baƙaƙen fuska. Ya zai yi da su? Mala'ika dai ba sa'an kowa ba ne. Kuma lokacin ina ko mutum shine dage wanda ya fi kowa ƙarfi a duniya, zai zama cewar babu ƙarfi, ina komai ya shika. Sannan ya mutum zai ji wanda ya ga mala'ikan mutuwa ya zo masa, ya zo dab da kansa, ya ce ayyatuhan nafsul khabitha, ya zambillah, ya ke wannan ƙazamar rai, ya ce ukhriji ila sakhatin min rabbiki wa ghadab. Me mutum zai ji? Allah ka tsare. Last opportunity, babu maganar damar da mutum zai ƙara, zai gyara. Me mutum zai ji? Mu duba mu gani. Subhanallah, shine fa'idar imani da Allah, fa'idar biyu yi wa Allah subhanahu ta'ala biyayya, fa'idar rungumar shari'ar Allah da neman taimakon Allah akan ai aiki da ita. Yan uwa, ya mutum zai ji? Akwai wanda ya isa ya cece shi a nan wurin? Ba wanda yake gani, ba wanda yake ji. Idan kuma mutum shedan ya sa masa kokonto a cikin zuciya, wato wannan abin zai faru ko da mutum a bakin kura ya mutu, wallahi sai ya faru. Magana ce ta Annabi alaihi salatu wasalam. Da haka ko da kana rungume da mamaci, wallahi wannan abin sai ya faru, sai dai kai ba za ka iya sani ba. Wato ƙudurar kenan ta Allah, ikon kenan, iko na gaske na mahalicci wanda yake da iko akan kowa. Yanzu mutum ya misalta, idan kamar misali mutum a kusa da shi yana ciwon kai, yana iya jin ciwon kan da yake yi? Ko ko idan mutum yana ciwon ciki, kana iya jiyo ciwon da yake ji a cikinsa? Ko idan mutum yana farin ciki, kana iya jin me yake ji a zuciyarsa? Ba ka ji. Kuma in bai bayyana ba, yana kusa da kai baka sani ba. Haka idan mutum yana cikin damuwa, kana jin abin da yake ji a ran shi. To saboda haka musallama wa Allah. Wallahi ko mutum a goye yake a bayan mutum, sai wannan abin ya faru a kan shi. Ko a bakin kura ya mutu, sai wannan abin ya faru a kan shi. Da haka menene magani? Magani shine mu koma ga Allah, mu nemi shi ya samu shiryu, mu huta, mu tsira. Ya mutum zai yi? Ya mutum zai yi lokacin da aka tafi aka yi rijista da ran mutum a cikin mai sijin, a cikin wuta, a cikin 'yan wuta, a cikin wuta? Ya mutum zai ji lokacin da aka jefo ransa ya haɗe da gangar jikinsa, a lokacin yana jin sawun waɗanda suka je kai shi idan binne shi aka ya kabari, idan suka juya? Haka Annabi ma alaihi salatu wasallam ya ce. Ya zai yi? Akwai lokacin da aka zo wucewa da gawa, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗi wata magana guda biyu, ya cewa mustarihun wal mustarahu min, kawai sai ya shiru. Wato da wanda ya huta da wanda aka huta da shi, kawai ya faɗi wannan magana. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, man al mustarih wal mustarahu min? Wane ne wanda ya huta, wane ne wanda aka huta da shi? Sai yake cewa ai bawa mumini idan ya mutu ya huta da dukkanin problem ɗin duniya. Amma shi kwa bawa wanda ba mumini ba, menene? Shi ne wanda aka huta da shi, ko wato idan ya mutu kowa ma ya huta da shi, tunda fitina ne, alƙaƙai ne. Da haka idan aka ɗaga gawa, Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa in kana saliha, in ta kasance in mutumin kirki ne, zai ce qaddimuni qaddimuni, ku gabatar da ni, ku gabatar da ni, ku gabatar da ni. Idan mutum ba mutumin kirki ba ne, Ya ga waɗancan mala'iku masu baƙaƙen fuska, shine ba mutumin kirki ba. Idan aka ɗaga gawarsa abin da zai ce dinga cewa, aina ta zahabu biha, aina ta zahabu biha. Dubi yadda yake lafazin, ina za ku tafi da ita, ba ma zai ce ina za ku tafi da ni ba, shi karan kansa ma baya so ya danganta kansa da shi. Ina za ku tafi da ita, wato ita gawar, ba ma shi ba. Saboda ni mutum ya cuci kansa, ya cuci kansa, ya ɓata lokacin kansa, bai so masoyinsa ba, wato mahaliccinsa, bai so masoyinsa ba, wato wanda aka aiko masa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ya mutum yake tunani zai iya da wannan abu? Da haka masu koke-koken rayuwar duniya, Allah ya sani, tabbas mutum baya so ya gan shi a wani hali a cikin yanayin rayuwar da yake ciki, amma mu sani, idan mutum baya son wuya, wallahi al'azima in dai yana da hankali ba mahaukaci ba ne, wannan wuyar zai fara guda, wannan wuyar zai fara gudu tukunna ya gudun wuyar duniya. Kuma kamata yi dukkan wani taku da mutum zai yi a rayuwarsa duniya ta duniya, ai mutum yana samun ƙalubale, yana samun mai matsaloli daban-daban. Duk matsalar da mutum ya taka a rayuwarsa ta duniya, kamata ya dinga comparing ɗinta da matsalar lahira. Saboda matsalar lahira, wane mutum, wane mutum, da zarar ya yi comparing ɗinsu, to sai Allah subhanahu ta'ala ya bashi haƙuri, sai Allah ya bashi haƙuri. Wannan aikin da yake gaban mutane, ya za su yi da shi? Ya za su yi da shi? Da haka duk mai son kansa da arziki, maza maza ya nemi shiri da mahaliccinsa. Yanzu kamar misali musibar da ta same mu a Najeriya, cewar a halatta mana aure na jinsi, abin da Allah subhanahu wata'ala ya ƙi, ya ƙyamata, ya haramta, ya tsawatar a kai, ya faɗa mana cewar subhanallahi akwai al'ummar da takanas a dalilin wannan laifin yi musu halakarwa, halakarwa ta musamman tare da azaba, ya halakar da su, ya azabta su akan wannan. Kuma ranar kiyama tana nan tana jiran su, za a ci gaba da azabta su. Yanzu ma magana da muke a barzahu, suna nan suna karɓar azaba. Amma wannan ɗabi'a, wannan halin, wannan aikin da Allah subhanahu wata'ala ya ce mummunan aiki, shine za a zo a halatta shi, a halatta shi a cikin bayin Allah. Haka duk wanda yake cikin ƙasar nan musulmi, duk wanda yake cikin wannan ƙasa musulmi, maza maza ya nuna wa Allah subhanahu wata'ala, ya yi ikirari, ya shaida wa Allah cewar shi babu hannunsa a cikin wannan, ya barranta da wannan hukunci, ya barranta da wannan abu da hukuma take so ta saka bayan Allah a ciki, ya barranta, ya nuna wa Allah barrantarsa da wannan aikin. Sannan kuma ya yi iya bakin ƙoƙarinsa yadda zai rufe ƙofofin da iyalinsa ba zai kai musu wannan musibar ba za ta je musu ba. Wato zan ta maimaita wannan abin har illa iya zuwa lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya tsaye da ni. Kar ku gaji da ji, mutum ya zage dantse wajen yi wa 'ya'yansa tarbiyya, saboda kar su zama 'yan luwaɗi, kar su zama 'yan maɗigo. Allah ka yi mana tsari da waɗannan laifuka, kar su zama mazinata. Dan idan mutum ya sake ya ba wa 'ya'yansa dama da iyalansa hanyar da za su lalace, kuma sannan aka zartar da wannan hukunci a cikin ƙasa, to yana daga cikin wanda ya taimaka hakan ya faru ga iyalansa. Mutum ya amru bil ma'ruf, kada bakinsa ya yanke na nesa da na kusa, ya umarce su da yin kyakkyawan aiki, ya tsawatar da su wannan fitinar da take ciki. Duk mutumin da yake so ya haɗu da Allah subhanahu ta'ala lafiya, ya tabbatar da cewar ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, iya inda zai yi wa musuluncinsa gadi, ya yi wa musuluncinsa gadi. Saboda kowane musulmi ɗan gadi ne ga musulunci. Iya inda kake kai gadin wurin, kada wata fitina ta shigo musulunci. Ka kare iyalanka, ka kare ƴan uwanka wanda zaka iya, kai musu nasiha, kai umarni da kyakkyawan aiki, kai hani da mummunan aiki. Kar ka ji tsoron kowa wajen yin wannan.
To idan Allah subhanahu wata'ala ya dube mu, jarraba ce Allah yake kawowa. Wallahi ‘yan uwa, wannan Allah yana so ya nuna suwaye masu imani, suwaye munafukai, suwaye masu imani na gaskiya, suwaye kuma munafukai waɗanda suke faɗar imani ake jingina musu imani da baki. In lokacin da Allah subhanahu wataala ya kawo irin waɗannan abubuwan, Allah yana so ne kawai ya bayyana wani abu, wani abu yake so yayi. Saboda haka wannan jarraba ce, kowannen mai ƙoƙarin yadda zai ci ya tsallake ta, ya ta addu'a, ya ta addu'a. Duk wani abu mai suna fasikanci, duk wani abu da zai iya taimakon fasikanci ya bunƙasa, mutum ya kashe wutar a gidansa, ya kashe wutar a wurin aikinsa, ya kashe wutar a duk inda yake da iko. Duk mutumin da ya bi wani abin halitta akan ya halatta masa abin da Allah ya haramta, ko ya haramta masa akan abin da Allah ya halalta, to ya yi masa biyayya kuma ya yi wa Allah subhanahu ta'ala shirka, wato ya haɗa shi da Allah a wurin bauta. Shine shirku ta'a yadda malamai suke faɗa. Allah subhanahu ta'ala na cewa cikin sautin Tauba, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam. Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illahu subhanahu wa amma yushrikun. Adi bin Hatim sahabin Annabi ne alaihi salatu wassalam, Allah ya kara masa yadda da dukkanin sahabbai. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya tambaye shi game da bautar da suke wa malamansu da masu ibada, sai Adi bin Hatim radiyallahu anhu yake cewa lasna na'buduhum, mu ba ma bauta musu. Fa zakara annabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai Annabi alaihi sallam ya ambata masa, ya masa dalla dalla da cewa anna ibadatahum lahum ta'atuhum iyyahum fil ma'asiya wa tashri'. Wato bautar da suke musu shine su yi musu biyayya a cikin saɓan Allah, su umarce su su saɓa wa Allah, su bi su su saɓa wa Allah, sannan su shar'anta musu wata shari'a wadda ba ta Allah ba. Halal su mai musu da shi haramun su bi su, haram su mai musu da shi halal su bi su. Wannan shine duk mutumin da ka ba a wannan ya halatta maka abin da Allah ya haramta, idan ka bi shi ka yi wa Allah shirka, imanin mutum ya warware. Da haka musiba muke ciki ba ƙaramar musiba ba. Duk mutumin da yake, duk wanda ya zo ya ce zai halalta luwaɗi a kan matsayin a yi aure da shi tsakanin jinsi, ya halatta maɗigo a kan a yi aure da shi tsakanin mace da mace auren jinsi, kuma mutum ya bi shi, ka bi shi akan wannan, ka bi shi akan wannan, musulmi ba zai bi ba. Don haka hatsari muke ciki babba, jarraba ce daga Allah subhanahu wata'ala, yana so ya ga wane ne yake da imani, wane ne kuma munafiki. Munafiki shine wanda yake faɗar imani da baki, ko ake faɗa masa imani da baki, amma shi kuma ba mai imanin bane. To haka Allah yake so ya nuna wa bayi, a fayyace cewar waye mai imani, wane ne mara imani. Da haka duk mai son kansa da arziki ya ji tausayin rayuwarsa, ya kare iyalansa, ya kare waɗanda yake da iko a kansu, saboda kawai wannan musibar ta zo musu ta iske su. Idan kai iya bakin ƙoƙarinka, sai Allah subhanahu ta'ala ya jarrabe ka da wani abu da baka so, insha Allah ka fita wurin Allah. Idan kwa mutum bai kiyaye ba, ya zama sanadiyar ‘'ya'yansa ko iyalinsa wata musiba ta shigo musu ta wannan fasikancin, a dalilin tarbiyyarsa ‘'ya'yansa su zama ‘'yan luwaɗi, a dalilin tarbiyyarsa ‘'ya'yansa mata su zama ‘ya'yan wannan fitinar ta maɗigo, to wallahi al'azimi ya shirya abin da zai faɗa wa Allah a lahira. Kuma kada mu manta ‘yan uwa, idan har mutane sun yadda, ma'ana ko kuma hukuma ta zartar da wannan, ta yi sayinin akan cewar ta yadda cewar wannan abin ya zama cewar halal ne, ko kuma yinsa ba wani abu bane a wurin hukuma, hukuma ta ba da damar a yi wannan a cikin ƙasarta, to albishirinta, idan Allah subhanahu wata'ala ya ɓarko da wata cuta, duk duniya ba wanda ya isa ya kawo maganinta. Kada mu manta da abin da aka yi a corona. Waɗanda suke takamar magani, Waɗanda suke taƙamar ilimi na kimiyya, waɗanda suke taƙamar kowane irin fanni wanda suka taka na technology da kowane irin abu. Dubi yadda corona ta tumurmusa duniya, kafatan ɗin duniya, sai dai wurin da Allah subhanahu ta'ala shi ya sani kawai ya kare. Corona sai da ta tumurmusa duniya, ta firgita duniya, ta hargitsa duniya akan me ƙwayar cutar da ba a iya gani. To duk mutumin da ya ce zai zartar da wannan, zai iya yaƙi ne, yana jayayya ne da Allah. Ya shirya yaƙi ne da Allah, ba kuma abin halitta da ya isa yaƙi da Allah. Muka duba muka ga taƙadiranci a cikin bayi, dubi so nawa Allah subhanahu ta'ala ya ambaci Fir'auna a cikin Alƙur'ani. Taƙadiranci da gagara da girman kai da nuna isa da mulki, ba bawan da aka ba da labarinsa irin Fir'auna, sai dai Fir'aunan cikin al'umman ma Abu Jahal. Wannan kuma bayan Fir'auna ya zo. Fir'auna ya yi taƙadiranci, ya yi girman kai, ya ji da mulkinsa, ya yi jayayya da mahalicinsa, amma Allah subhanahu wataala sai masa talala. Duk aka bar shi komai ya yi. Aka ba shi lafiya, mulkin gashi nan, da dukiya, da komai, da mutane. Amma Allah ya shirya masa wani abu, ya yi plan ɗin wani abu. Zai halakar da shi, zai wulaƙantar da shi, zai zama aya ga waɗanda za su zo a bayansa. To duk yadda mutum yake ji da mulki, idan ya hau kujerar mulki yana ganin cewar zai iya jayayya da mahaliccinsa, bai san cewar Allah shine Al-Malik ba, Al-Malik, Al-Malik, duk wannan sunayen Allah ne wanda ya ambaci kansa da su. Al-Malik, Al-Malik. Allah subhanahu wata'ala shine. Idan da mutum ya san ma'anar waɗannan sunayen Allah subhanahu wata'ala, Al-Malik, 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 ukun nan, wallahi ko me aka bashi mulkin duniya, wallahi zai yi shi ne yana mai matuƙar taka tsantsan, zuciyarsa tana bugawa idan ya tuno mulkin Allah subhanahu wata'ala. Da haka duk mutumin da yake da imani, musulmai su ci gaba da wa'azi, su kare yaransu, su kare waɗanda suke iko da su, su toshe duk hanyar da fasikanci zai shigo cikin zuciyar 'ya'yansu da iyalansu, kuma su ci gaba da wa'azi, haka Allah yake so. Idan ba haka ba, idan ku Allah ya turo da wata musiba, to kowa da kowa za ta shafa. Idan ku mutane suka barranta, suka shaidar da Allah akan cewar ba ruwansu da wannan hukunci, ba sa so, abinda suke so shari'ar Allah, abinda suke so abinda Allah ya halatta, abinda ba sa so abinda Allah baya so shine abinda ya haramta. Suka tashi tsaye, suka kwaɓi ‘ya'yansu, suka kare ‘ya'yansu, suka zage dantse. Wato idan mutum yana abu percent kamar 1%, kamar 10%, to kamata yanzu ya ƙara 90% ya zama 100% akan tarbiyya. Idan mutum ya kasa ya tsare yana neman taimakon Allah subhanahu ta'ala, duk wata ƙofa ya toshe ta, sannan kuma yayi ta tunasarwa, yayi ta tunasarwa ga na kusa da na nesa. To idan musiba ta zo, Allah subhanahu ta'ala sai ya tsallakar da waɗanda suke tunasarwa, waɗanda suka guje wannan fitina. Kuma alhamdulillah, Allah ya nuna cewar su muminai ne duk wanda suka yi haka. Dan a hirɗin mutum da yin laifi kansa tsaye, a hirɗin mutum da yin laifi a cikin dabara, Allah subhanahu ta'ala shine masanin komai. Insha Allah wani sati zan kawo mana kissar wasu ɗaya daga cikin Banu Isra'il, wata alƙarya, wato wasu mutane daga cikin Banu Isra'il waɗanda a dabarance suka shirya saɓan Allah, ma'ana suke saɓan Allah. Da Allah subhanahu ta'ala ya tashi yi musu azaba, sai ya musu da sigar irin abin da suke yi. Don gaba ɗaya mu hankalta mu azanta, kada mu zo wannan musiba ta same mu ko fiye da ita. Saboda wannan musibar da aka shiga, musiba ce wacce bata da suna. Musibar mutum ya jayayya da Allah, ya jayayya da mai da hukuncin Allah, ya halatta abin da Allah subhanahu ta'ala ya haramta, abin da an haramta mana shi ne saboda soyayyar da Allah ke bayansa, saboda ya kare mu daga fitintunu da musibu. Yanzu ran da aka wayi gari namiji da namiji suka yi aure suna gida, me muke tunani cutar da za ta fantsama cikin al'umma dalilin wannan rayuwar tasu?
Me muke tunani ran da wani abu ya haɗa su, sai dai kawai a je a gagawa a kwance a cikin gida? Duk ba mu san gatan da Allah subhanahu wataala ya mana ba. Wannan wani irin tsari ne, tsarin da dabba ma ba ta kan wannan tsari. Da haka iyaye, yayye, al'umma gaba ɗayanmu mu tabbatar da cewar muna cikin hatsari, amma kuma mahalicinmu yana nan, alhayyu ne alqayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. In dai muka koma gare shi, kullu yawmin huwa fi sha'an, kuma wallahi zai kare shari'arsa. Fatan alkhairan Allah subhanahu ta'ala a gare mu, da addu'ar Allah subhanahu ta'ala ya tsirar da mu, ya tsirar da imanin mu. Allah Ubangiji ya sa mu a cikin waɗanda suke da imani kuma da gaske ne imaninsu. Allah Ubangiji ya mana tsari da zama cikin munafukai waɗanda ayyukansu na munafunci ne. Allah subhanahu wata'ala ya ilmantar da mu, ya ba mu ilmi mai amfani. Duk wani abin da yake kashi rashin sanin Allah ne. Mutum yana tambele yana cewa shi musulmi ne, bai san komai a cikin musulunci ba. Don haka instead ya taimaki musuluncinsa, sai dai ya rusa musuluncinsa. Ai don haka ake so a tashi yara akan sanin Allah subhanahu wata'ala. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya tsiratar da mu dukkanin fitina. Allahumma inna na'udhu bika min alfitan ma zahara minha wa ma batan. Allah ka tsirar da mu, ka kare mu, ka kare imanin mu, ka kare ƴaƴan mu da zuri'an mu kafatan ajma'in da ta musulmi, amin. Sannan ina daɗe muku amtini ƴan uwa, ina muku tuni ƴan uwa cewar makarantar mu ta Alfawaid insha Allah ta fara sai da fom. Da haka duk mutumin da yake da yara 'yan shekara 3, 'yan shekara 3 muke ɗauka, saboda mu ba su tarbiyya addinin musulunci, su sami ilimin addinin musulunci mai kyau, su samu boko mai kyau, su zama amfani a kansu, su zama amfani ga al'ummar musulmi gaba ɗaya insha Allah. Wallahu ta'ala a'lamu, nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.